Kashe ni ma zai yi. Na ce ka kashe ni, Allah bai bari ka kashe ni. Sai ya ce wai me zan ce mashi haka nan niya. Sai na ƙyale shi, ko da naka dibawa na ga ya ruhe nan niya. Sai na cirke wa'annan abun da ya ga zan cirke shi, sai ya buga man nan, yana ta buguna nan niya, sai na kwaɗi. Aisha Muhammad.
Shekarun ki nawa? Shekarun ki nawa?
Haka da kuma.
Ok, shekarun ki 20 ko?
Eh.
To an ce wani abu ya faru da ke, me ya faru?
Na dawo da daddare ana za a yin ruwa. Sai na cikin gida na zan shigo. Sai na ga wani. Sai na ce kai ne ka dawo kahin in dawo? Sai ya ce ni ba mijina ne ba. Ni kashe ni ma zai yi. Na ce ka kashe ni, Allah bai bari ka kashe ni. Sai ya ce wai me zan ce mashi haka nan niya. Sai na ƙyale shi, ko da naka dibawa na ga ya ruhe nan niya. Sai na cirke wa'annan abun da ya ga zan cirke shi, sai ya buga man nan, yana ta buguna nan niya, sai na kwaɗi. Ina gani na ga yana da ciwo nan wurin nashi. Sai na ce ai na san ko wane ne. Ya kama buguna, ya zo wannan abun da ya sha ya kama guna ta tana ta cikin nan niya. Ina jin zafi ba ni magana. Sai ya fara cije man nan wurin. Duk ya cirke shi ya canye shi. Gaba ɗaya ina ta magana ban san yadda zan cewa ba. Sai ya kama buguna daga nan ya wannan abu da ya sha man. Ban jin komi, ban iya magana, ban cewa wani ya mani. Ban san ba kowa, ana ta ruwa, ga ruwa yana ta buguna ciki. Ya buge ni ban san ma inda ya yi man ba. Ya bubbuge ni ban sani ba. Kuma bai rufe gidan ba tunda ya ga ba kowa ana ruwa. Ya kama buguna ban san abin da zan cewa ba, ban ji ban gani. Ciki kuma ina ji amma ban san yadda zan cewa ba. Daga nan ban san yadda ya man ba. Eh.
An ce ya yi lalata da ke.
Eh.
Kin san lokacin da ya lalata da ke?
Ban sani ba.
Assalamu alaikum. Sunana Imrana Abdulmalik Damɓa.
Ga wannan baiwar Allah, kuke da ita?
Wannan baiwar Allah matata ce.
An ce akwai wani abu da faru da ita.
Eh, rana 12 ga watan 7 ina bakin titi wurin kasuwa ta ina sai da biredi, kawai an zo an ɗauke ni da mashin. Sai an ka ce min in hau mashin mu tafi, ni ce lafiya? An ka ce in hau mashin mu tafi. Bayan mun tafi sai an ka kai ni gidan su matata, ni cin mata an ciro ta cikin rijiya. Bayan an ciro ta cikin rijiya kuma an ciro ta zindir ba komi ga jikinta, kuma ga ta dai cikin wani mummunan yanayi wanda duk lokaci kowane ne ya ga ta cikin wannan yanayin sai abin ya tayar mai da hankali fiye da tunani. Ganin haka nan ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, cikin lokaci mun ka ɗauki ta mun ka je da ita a asibiti specialist. Mun je da ita asibiti tun da daddare, da mun ka je da ita jini ka zuba ga kunnenta har safiya ta waye, jini na zuba ga kunnenta. Mun zauna da ita tsawon kwana 9 cikin specialist, kwata-kwata ba ta san inda take ba, ba ta magana, but kwata-kwata ko abinci ba ta iya ci, ruwa kawai aka sa mata tsawon kwana 9 ɗin nan. A ganin haka nan sun ka tada mu, sun ka tura mu a FMC, sun ce su abun kamar suna ganin ya so ya fi ƙarfinsu. Mun je FMC, su ma sun yi iya nasu ƙoƙari wajen ganin cewa an ceto rayuwar ita wannan baiwar Allah da wannan abu ya faru da ita. To FMC ma mun yi dai bata samu sauƙi sosai ba irin yadda aka buƙata, ta dai ji sauƙi amma bata warware ba kwata-kwata. Sai sun ka sallame mu zuwa gida. Bayan mun je gida, an ka ci gaba da ƙoƙarin yin magani tsawon dai wajen wata guda ba ta magana kuma bata san kowa ba. Kowa ya zo zai fita ya tafiya ta bata sani ba. A cikin wannan yanayin sai Allah ya sa kuma an ka waye gari na tafi can gidan da wannan abun ya faru gare ta. Don bayan abun ya faru, ganin hankali na ya tashi da wannan abu, sai ni ɗan ɗaga ƙafa daga gidan, ni kwana gidan. Bayan na koma, duk lokaci ina zuwa gidan lokaci bayan lokaci. Ranar wata Juma'a 9 ga watan 9, misalin ƙarfe 12 na rana, ina buɗe gidan sai na ga an shiga an sa kuba daga cikin gidan. Bayan na buɗe, sai ni tsallaka ni diba, ni ga an bi ta cikin kicin ɗina, an tsallaka cikin ɗakuna, an kwashi kaya, an ta tafiya. Cikin wannan lokacin misalin 12:30 sai ga su kuma sun sake dawowa cikin gidan da itace, su waɗanda na yi a wancan aikin na sata. Ganin haka nan na yi ƙoƙarin ɗaukar su, a dama na san su maƙwabta ne, sai ni yi kamar ban ma san me suka nufi ba. Ni ƙoƙarin zarewa na fita na ƙyale su, ni je ni gabatar da su gaban hukuma. To a taƙaice dai yanzu hukuma ta kama su. Bayan hukuma ta kama su, suna hannun hukuma, kuma kawai sai muka ji hukuma ta ba da belinsu. Haka kawai hukuma ta ba da belinsu. Ba mu san mene ake ciki ba, ba wanda ya tambaye mu kan kes ya ake ciki. Ita ɓangaren ba a tambaye ta ba, mu ba a tambaye mu ba. Bayan haka, abin da ya ƙara tabbatar da waɗanda na yi satat su sun kai wancan aikin da ya faru, uwayen yaran da na yi satat su sun ka tashi sun ka je gidan su matattawa wajen ba da haƙuri. Dama ba ta magana kuma tana misali da yaron da ya mata aikin. Sai Allah ya sa ba mu fahimta ba saboda ba kowa, ita kawai ta gane shi. Innan yaron tana shiga gidan nasu wurin ba da haƙuri, sai da ta gama duk abin da take sai ta ce, yawa wannan matar da ta shigo ita ce ɗan ɗanta ne, shine ya jefa ni rijiya. Dama ta san matar, ta san yaron maƙwabcinmu ne. Tana faɗin haka shikenan sai kuma ta ci gaba da kawo wasu hujjoji da za su tabbatar da tabbas yaron nan ne. Kuma a halin da ake ciki yanzu yaran suna hannun hukuma, kuma kotu a hukuma ta sake su.
Dama su wa'annan yaran kamar aikin su kenan sace-sace.
Eh to, magana ta gaskiya cikin garin nan suna taɓa kayan jama'a sosai. Dan tun kafin haka nan an sha kama su da kes na sata, ba wannan ne na farko ba.
To ita da kuka je da kuka kai su wajen hukuma a karon farko, menene hukuma ta soma tattaunawa tsakanin ku da su?
Abin da hukuma ta fara tattaunawa tsakaninmu da su, kes na sata. Kes na sata. To dama tun can farko hukuma tana da report kan abin da ya faru da matata. An ci gaba da tattauna hukuma ta ci gaba da tattauna magana kan sata. Sai mun ka tuna ma hukuma, kada ki mance fa akwai kes ɗin jefa ta rijiya wanda kuma za ta iya yiwuwa tabbas su ne. Sai an ka ce to a mu bari za a ci gaba da bincike. To a ci gaba da binciken da aka yi, sakamakon binciken ne mun ka ji an sake su.
To kamar su sun ajiye su ne a ofishinsu ko akwai wani da suka kai su kamar gidan yari haka?
E to, hukuma ta ba da su.
Akwai wani a ƙila lokacin da an ka tsamo ta, tunda an tsamo ta babu komi a jikinta, akwai zargin an mata wani abu?
E to, cikin halin da take ciki dai tana cikin wani mawuyacin hali wanda Mu ba mu ma san ta iya yadda za mu iya, don duk yadda tunanin mutum yake kan abin da ya faru da ita, in bai gane ta lokacin ba, kawai misali ne kawai za a mishi.
Yanzu ga ku kun zo a ita wannan ƙungiya, me kuke fatar taimako?
Abin da ya kawo mu a wannan ƙungiya, mun riga mun tabbatar da hukuma irin abubuwan da ka faruwa kanta. Mun tabbata babu wani wuri da za mu iya zuwa a bi kes ɗin nan, a bi muna kadin haƙƙinmu na cin zarafi da ƙoƙarin kisa da tozarta matata da kuma fyaɗe a kanta da aka yi. Sai muka yi ƙoƙarin ganin cewa bari mu taso mu zo mu kawo kokenmu a wannan hukuma. Muna roƙon ta shiga ciki, a shiga ciki a bi kadin haƙƙinmu akan abin da ya faru da wannan baiwar Allah.
To Allah ya sauka.
To za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Yusuf Muhammad Dabba.
Wannan baiwar Allah ya kuke da ita?
Ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita, ita ce autan mu ɗaki.
Kwanan baya akwai wani abu da ya same. Za mu so ka labarta mana.
Daga shi sai ka faɗi
Ko kana kula ka. Ya cikakken sunanka?
Yusuf Muhammad Damba.
Ga wannan baiwa Allah wadda kuka zo nan ofis tare. Kwanan baya an ce akwai wani abu da ya same. Za mu so mu ji daga bakin ka. Me ya faru?
Abin da ya faru da ita wani abun al'ajabi ne. Ta zo lokacin tana gidanmu misalin ƙarfe 6, ta aiko mata da ɗan cefanen da za ta yi. Ta bar gidanmu misalin ƙarfe 6. Amma an kusa dab da tana kaiwa gidanta ana za a sallar magariba, in ba zan manta ba kamar 12 ga watan 7 ne, ranar wata Talata. An fara iskan hadari. To ana haka ta je cikin gidan bayan ƙarfe 9 na dare da rabi, sai aka kawo mana ita an bubbuge ta. Bubbuge ta, jini na zuba kunnuwanta da bakinta da kuma nan wurin haɓarta. Muka zo asibiti da ita specialist, kuma an kaɗa ta rijiya, an ciro ta rijiya. Wani bawan Allah ƙanin surukinta, ma'ana baban mijinta dai, shi ya ciro ta cikin rijiya ya kawo mana ita cikin gida. Shi ma mijin yana wurin neman abincinsa bai sani ba.
Ya an ka samu ta?
An tsamo ta a rijiya tsirara, ba komai a jikinta. An ɗauki wandonta na jikinta an ɗaure mata. An ɗaure mata hannuwa aka jefa ta rijiya. Ba ta san abin da take yi ba ko da muka kai ta asibiti ba ta san ma me take yi. Haƙiƙa mun ga abin al'ajabi don sama da wata 2 ba ta magana. Ta manta sunan kowa, ba ta san komai ba. Ba abin da take iya faɗi ta ga wannan ta ce ai shi. Ba ta san ka ba, ko da ta ganka ba ta cewa kai ne. Lokacin da hankalinta ya ɗan fara farfaɗowa, tana ganin mutane, ta san kai ne amma ba ta san sunanka ba. Ba ta san komai ba, kamar dai an yi deleting ɗin ƙwaƙwalwarta. To ana hakan muna ta yi har ƙarfinmu ya ƙare, ba mu da komai. Tun muna abun kai abun da kake da hannunka da shi ya ƙare, wanda duk inda kake zuwa ka aro babu abun da za ka yi. Waɗanda suke taimaka mana asibiti da yawa, waɗanda in suka zo suna taimaka mana, daga ganin su sai su taimaka mana. Mun yi zama specialist, muka je FMC. To ƙwaƙwalwarta dai ta yi deleting. A awon ƙwaƙwalwa an ba mu mu je mu mata awon ƙwaƙwalwa, to ba mu da ƙarfin da za mu yi. A hakan dai muka koma gida aka sallame mu, haka nan muna ta iya ƙoƙarin mu abin da muke iya yi. Ga wahalar abinci, ga wahalar magani. Duk mun ruɗe, ban ma san me za mu yi ba. To ana cikin haka ranar wata Juma'a, ina ganin kamar yanzu sati 3 da suka wuce. Misalin ƙarfe 1 saura minti 2, 12:58. Sai na ga mijinta ya man flashing. To bani da kati ga wayata, ban kira shi ba. Bayan an taso Juma'a sai muka haɗu da shi, sai ke gaya mana an kama mutum biyu cikin gidan shi, ya kama mutum biyu cikin gidan shi da sanduna. Sun shiga, shi ma sun shiga su buge shi ne da sanduna. Allah ya taimake shi ya yi masa dabara sai ya fita gidan. Sai ya je kai report ga hukuma. Hukuma ta kama su. To amma mu ba mu da ƙarfin da za mu iya kes da su. Suna hannun hukuma, to muna neman jami'an gwamnati da wasu masu hannu da shuni da wasu hukumomi masu ƙarfi su zo su taimake mu saboda ba mu iya kes da su. Don sun fi mu ƙarfi, gaskiya ba mu da ƙarfi. To Allah ya taimake mu yanzu wannan hukuma wadda take uwar kowa ce. Allah ya ba mu taimako, sun ga koke-koken mu, sun kira mu, kuma alhamdulillah sun shigo cikin lamarin. Yanzu haka sai suna hannun hukuma.
Su waɗanda aka kama.
Na'am.
An gano suna da wata alaƙa da ita wannan baiwar Allah?
Haƙiƙa an gano suna da alaƙa da bugunta.
Me aka gani?
Abin da aka gani, kamar yadda ta ba da shaida, wanda ta iske aka ta iske cikin gidan mai suna Muhammad Zakariya, ta san shi dama ɗan gari ne, ita ma garin ta tashi. Ta faɗi siffofin shi, in tana kwance sai ta nuna masa ta ce ku kun san wanda ya buga, sai mu ce mu ba mu san shi ba, sai ta ce ku bari in ya zo nan gidan wurin gani na zan gara muku shi. To kuma abin biri yayi kama da mutum, don yana muna zaune, yana zaune muka dawo da ita asibiti ranar da aka sallamo mu. Muna zaune da shi inda muke zama majalisar mu ɗaya da shi. To duk yaran da suke tare da shi sun ce bari su je su gano, amma shi bai tafi ba sai ya tashi ya wuce. To duk sanda yara suna nan zaune tare da shi, don ni kaina ban san shi ba ne, ina zama wurin, amma duk sanda aka ce za a ganin ta wani abun mamaki sai ya tashi sai ya fice, shi ba zai je wurin. Yana nan wurin hukuma, sai mama shi ta zo tana roƙon a jaye kes, sun sata kaya gidan su biya kuɗin kaya a jaye kes ɗin, amma tare ita wadda aka buga sai ta ce mana lalle shi ne ya buge ta. Allah ya bata baki ta ɗan fara magana. Yanzu haka suna hannun hukuma. To amma hukumar Najeriya akwai matsala. Gaskiya akwai matsala, saboda in baka da ƙarfi ba za a maka adalci ba.
Lokacin da aka samo ta, yanayin da aka samo ta, an gano baya ga bugu akwai wani abu da sun kama?
Gaskiya baya ga bugu akwai alamar sun yi raping ɗinta. Ba mamaki ma raping ɗin da suka yi ba ta ma san abin.
Ita bayan ta farfaɗo ta bayyana haka ne?
Bakin inda abin da take iya bayyanawa, bakin lokacin da ya buge ta ta faɗi ƙarƙashin ƙafar shi, lokacin take wani ganin wani tambo ga ƙafar shi. Bakin nan take iya faɗi don ya hura mata daga. Ta ba mu labari ya kunna daga, ya sha daga sosai, ya hura mata, hankalinta ya ɓace. Bakin nan bata san me aka yi ba, amma dai gaskiya ko da aka kawo mana ita da alamar yayi raping ɗinta. Bata san abin da ta kai ba, bata san komai ba, ta manta komai da kowa.
A zuwa asibiti da kun ko an ɗan yi bincike a kan abin da shafi ɓangaren ƙila raping ɗin ita?
To likitoci sun yi nasu bincike, iya binciken shi, amma dai akwai takardun da suka ba mu tunda ba mu fahimci ko ake ba, ba su faɗa mana an yi ba ko ba a yi ba.
Ba wai an yi ko ba a yi ba.
Na'am.
Ai duk inda za a ga cewa ƙila namiji da mace an haɗu wuri guda, kuma ƙila a ce an isko wanga zangar, to akwai ƙila abu biyu.
To abu da
Ma'ana ƙila an gano tana da ciki ko kuma ƙila an auna wata.
To an dai yi aune-aune, tana da ciki kuma cikin ta bai samu matsala ba.
Ok, dama ko da an kai abin
Ko da aka yi abin tana da ciki. Cikin ta kuma bai samu matsala ba, ya zuwa haka insha Allah mun san yana nan.
Yanzu yaran suna ina ne?
Wayanda aka zargi suna hannun hukuma. Amma kuma mun ji kamar an ce an ba da belin su.
Kama ce ko an bayar?
Akwai alamun ma an ba da belin su. An ba da belin, an ba da belin su.
Alama ko an Yanzu ga kun zo a ita wannan ƙungiya, me kuke so ku yi?
Abin da muke so a taimake mu, a kare mana haƙƙin mu. Wannan ƙungiya ita uwar kowa ce. Duk wanda aka ci haƙƙin shi mun san insha Allah tana da iya ƙoƙarinta don ta ƙwato masa haƙƙin.
Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
A chairman, ga waɗannan bawan Allah sun kawo mata tai, ko in ce mata tai da ko in ce iyali ne a wannan hukuma taku na yanayin da ake ciki, inda wasu ɓata gari sun ka shigo gida ne sun kai mata aika-aika. Bayan sun kai abin kuma gaban hukuma, an ka saki waɗancan waɗanda sun kai wancan aika-aikar. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutukar ganin cewa kun taimaki mai ɗan ƙaramin ƙarfi, kun ƙwato mai ‘yanci ne a inda shi bai iya ƙwato shi, ya kun ka ga lamarin kuma ya za ku shigo ciki domin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace ga ita wannan baiwar Allah da an ka zalunta, an ka keta mata haddinta?
To, wagga magana ce wadda muka ganin cewa duniya ta gama da ganin ta kafin mu shigo ciki. Jiya bayan sun zo sun shigar da koke, na gani ga social media inda sun kai kuwa suna neman agajin hukumomi a jihar Zamfara ko kuma ƙungiyoyi ire-irenmu masu zaman kansu a jihar Zamfara ko kuma wasu mutane masu agaza marasa ƙarfi a jihar Zamfara. So bisa ga haka mun gani ga social media kuma sun zo sun yi koke kai tsaye. Wanda yake ko da ba su zo sun kai koke ba, tun da mun gani gaskiya nemo su za mu yi, Saboda muna da alhaki ga duk talakan da a jihar Zamfara. Duk wani marasa galihu ko mara ƙarhi ko wanda ke neman agajin wata hukuma ko kuma wata ƙungiya ta human rights ko wasu mutane, to suna da alhaki da wannan ofis, kuma muna da alhaki da su. Sai gashi ma sun zo sun yi koke kai tsaye, kuma sun zo mana da matar ga ta mun ganta. Insha Allahu za mu shiga mu hita, wanda yake aikin mu ne ko da ji mun kai balle gani, balle a zo a rubuta koke gaban mu, a zo a yi koke gaban mu. Insha Allahu za mu yi tsaye gadan-gadan bisa ga cin amana aure da kuma keta haddin aure da kuma cin mutuncin shari'a da kuma ainihin keta dokoki na ƙasa, insha Allahu, da kuma cin mutuncin maƙwabtaka. In Allah da za mu yi iyayenmu wajen ganin cewa waɗannan mutane sun tabbatar da abin da sun kai laifi ne, in ma ba sani balle da ma sun sani. Kana muna godiya ga ainihin ƙungiyar lauyoyi ta duniya da kuma ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma mutanen da suke kallon mu a American, Saudiya, Ghana, Maiduguri, irin ƙudurin da suke da shi na alheri, da kuma Lagos da kuma duniya baki ɗai da ƙasa da jihar Zamfara baki ɗai, da masu ba mu gudunmuwoyi kala-kala, da masu son shigowa cikin matsalolinmu, da masu son tsallakowa su ba mu agaji a jihar Zamfara. Muna godiya gare su, ko muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Dukkan matsalar da ke jihar Zamfara muna iya abin mu in Allah daga yanzu muna iya magance ta. Idan buƙatar mu nemi tallafinku ko mu nemi gudunmuwarku ta kama, za mu neme ta koyaushe. Amma ga yanzu alhamdulillah muna iya gama da matsalolinmu, kuma Allah ya iya muna, kuma na ƙarewa da matsalolinmu da gudunmuwar da kuka ba marasa galihu a jihar Zamfara da mutanen da ke neman taimako ɗaiɗaiku a jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri. Kana wayannan bayan Allah masu ƙarfi da rauni, musamman ita ma wannan mata da take cikin wani mawuyacin hali, har yanzu bata san, ba ta cikakken gane halin take ciki, ba ta iya magana, kuma har yanzu ta rasa lahiyarta. Dukkan mai iya bata gudunmuwa kai tsaye, muna nema mata gudunmuwa kai tsaye wadda za ta samu ta dawo cikin hayyacinta kuma ta dawo cikin lahiyarta. Maganar shari'a kuma insha Allahu za mu tsaya gadan-gadan mu bi wannan shari'a, kuma za mu bayyana muku halin da shari'a take ciki da kuma sakamakon da ya faru a bayan kammala shari'a. Kana dukkan masu neman mu don ƙorafi ko koke ko jin halin da wannan shari'a take ciki, ana tuntuɓar mu ta namba waya 08132494755, kuma ana iya samun mu a ofis na number 25, 26 a Kambar Plaza a gaban Jari Bola kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Yar Dole inda ake sai da babura a jihar Zamfara. Assalamu alaikum, muna godiya.